Da muka gan shi muka ce mu je mu gaida shi, saboda malami ne, babban malami ne. Muka je muka gaida shi da ladabi. Sai su waye wayannan? Muka ce daga Gombe muke. Ya ce Allahu akbar, a daga hannu mu yi addu'a. Sai na tsaya na kura masa ido, na ce ga wata shegantaka, baka yadda Allah yana sama da kai haka wa ka miƙa hannu? Ya dai gama ya shafa baki mu kanin kafar mu, muka sai da dare mana. Ai idan Allah yana ko ina, in za ka yi addu'a ba haka za ka yi ba, sai ka yi tun da yana ko ina, sai ka miƙa hannun ko ina. Kai ko a al'ada ko a ƙasar mu ta Hausa da muka tashi, sai ka gane cewa malaman bid'a da ba su yadda Allah yana sama ba, ɗan kokuwa ya fi su sanin Allah. Wa ɗan kokuwa, ɗan kokuwa da aka yi kokuwa da shi, ya ce da na yi ƙoli-ƙoli da shi sai na gwadawa, sannan ya ce da na ɗaga shi zama sai da na gwadawa Allah. Wannan a jahiliyar ɗan kokuwa kenan. Kenan a aƙidar wannan ɗan kokuwa Allah ina yake? Da ya ce da ya ɗaga shi sama sai da ya gwadawa. Daga nan za ka gane daga baya ne aka zo aka cusa mutane wannan bakar aƙidar ta cewa Allah yana ko ina. Wallahi tururuwa ma ta san Allah yana sama. Je karanta hadisin roƙon ruwa Annabi Suleiman. Kharaja Suleimanu alaihi salam yastasqi fawajada namlatan mustalqiyatan ala zahriha ra'ifatan qawa'imaha ila sama taqulu ya rabbi ya rabb inna khalqun min khalqik laysa lana ginan an suqiyak. Faqala Sulaimanu alaihi salam irji'u faqad suqitum bi da'wati ghayrikum. Rafi'atan qawa'imaha ila sama. Annabi Suleiman ya tafi roƙon ruwa, ya ɗebo jama'a za a je roƙon ruwa, sai ya ga tururuwa mustalqiyatan ala zahriha, tana kwance akan bayanta, rafi'atan qawa'imaha ila sama, ta daga 'yan hannayenta nan da 'yan zuwa sama, tana addu'a. Wannan tururuwa da ta daga 'yan hannayenta nan zuwa sama, ta kwanta kan bayanta, ta daga hannayen nata har da 'yan ƙafafunta zuwa sama. Kun san me take cewa? Cewa take, ya rabbi, ya Ubangiji, inna khalqun min khalqi, ya Allah mu ma halitta ne daga cikin halittunka, laisa lana ginan an suqiyaka, ba za mu taɓa wadatuwa daga shayarwarka ba, in baka ba mu ruwa ba ya Allah mu ma ba za mu rayu ba, Allah ka tausaya ka ba mu ruwa. Tururuwa tana addu'a. Annabi Suleiman yana jin magana tururuwa, da ya ga wannan tururuwa ya ji addu'a da tururuwar take yi, sai ya faɗa wa mutanensa ku zo mu koma gida. Suka ce saboda me? Ya ce ga wasu bayin Allah nan sun roƙi Allah, Allah zai kawo ruwa. Wasu ne bayin Allah da suka roƙo ruwan? Tururuwa. Amma da za ta roƙa tururuwa ta san ubangijinta, ina ta daga hannayenta? Rafi'atan qawa'imaha ila sama. To zaka ce wai me yasa malaman bid'a suka doge su dai ba su yadda Allah nan yana sama ba, sai dai a yi daina ko ina? Kun san dalili? Da dama daga cikinsu suna da'awar suna ganin Allah, suna ganin Allah. To tunda ya ce yana ganin Allah, kamin wannan aƙidar ta yana ganin Allah ta samu shiga, dole sai ya shigo da aƙidar Allah yana ko ina. Idan ya bar mutane akan aƙida ta sunna cewa Allah yana sama, sai ya zo ya ce yana ganin Allah, kun ga akwai tambayoyi da za a masa ya ansa. Tambayar farko, wani tsani ya saka ya tattaka ya je sama har ya gano Allah? To amma idan ya dasa mutane aƙidar Allah yana ko ina, sai ya ce ya gamu da Allah ya gan shi, akwai matsala? Za a ƙure shi da wuri? Ba za a ƙure shi da wuri ba. Saboda haka don su kare wannan aƙidar ta suna ganin Allah, shi yasa suka tsaya suka dasa wa mutane aƙidar Allah yana ko ina. Dan su ƙara aƙidar, suna cin abinci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna gaisawa, Annabi na kawo musu ziyara, yana zuwa gidansu, suna kaza kaza. Shi yasa suka dasa wa al'umma aƙidar Annabi bai mutu ba. Da an ce Annabi ya mutu, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabin ne zai mutu? Ba da ma a ce Annabi ya mutu, sai dai a ce Annabi ya faku. Annabi ya yi me? Ya faku. Tun da fakuwa ya yi, ba mutuwa ya yi ba, to ai watakila yana iya ɗan zagayawa sai su haɗu.